Matal Usaimin a cikin shirin da yawa Sahih Muslim, juzi na fari, shafi 551, ya ce wasu daga cikin mutanenmu na yanzu suna da wata dabara na dabaran aske gemu. Ana baka da tun kafin Uthaymin ya rasu. Idan aka samu samari Laraba aka ce, "Me yasa ka aske gemun ka?" Sai ce, "To a'a, to ai manzo Allah ya ce khaliful mushrikin, a saba mushrikai." Dan ka kula, ai mawaƙa da Turawa zaka samu yanzu kuma cika gemu suke yi. Yanzu ko Inyamurai ka je ka samu a bakin kasuwa, zaka samu gemun su gashi nan, masha Allah. To ai Allah ya ce a saba musu, su musulmai sai su aske gemu saboda saba wa'ancan arnan. Sai Usaimin yake cewa, to ai wannan ya zama za su fara wasa da mu kaman ball kenan ai. Idan yanzu sun cika gemu, mu mun aske, to idan kuma sun aske, mu kuma mu cika kenan. Kaga kenan wata sai su samu aske, wata sai su samu bari, wata su samu aske, wata. Yace kuma ai ba ana la'akari da ɗaiɗaikun su ba ne, ana la'akari da mafiya yawa ne a cikin su, shin bari suke ko askewa suke. Uthaymeen sai yake cewa 99% ɗin kafirai aske gemu suke, ba bari ba. Da haka shi yasa manzo Allah ya yi umarni da ka cika gemun ka dan ka saba mafi yawa a cikin su. Har ma yake cewa shi barin gemu daga cikin fitra lafiyayya Allah madaukakin sarki ya gina musulmai akan ta.